Dogo barka da yaƙi. Maza in gauta ta kama daji. Haba ku dakata barwana na ɗan ta gaya ka tashi in kana tashi.
Ya aka ya za a yi isu?
Kuma ka falka in kana falkawa na ɗan ta gaye dogo.
Allahu akbar.
Yanzu yaƙi ya kai gare ka. Ɗan ta gaya in ya aje kaya sai kai dogo na ɗan ta gaye.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu kamar yadda kuke kallo, ga ni ga Abba Shagon Dan Bature. Abba Shagon Dan Bature, Alhaji Sha'aibu Jidda daga Saudiya ya ce a baka ₦5,000. Ga su, wace godiya za ka yi wa Alhaji Sha'aibu Jidda?
Abin da nan ce mai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Daga murya
Ita ce kawai abin da nan ce mai godiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara zumunci.
To Alhaji Sha'aibu Jidda, ga Abba Shagon Dan Bature kuma ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara zumunci da kai da mutanenka na Jidda ga baki ɗaya, yana muku fatan alkhairi. To Abba, sa hannu ga wasiƙa ka.
Kuma ina fatan abin da nan ce tsakanina da shi da jama'arsa.
Na'am,
In na yi wani abu ba daidai bai kira ni ya gaya mun, Allah da ni kuma zan gyara.
za ka gyara.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
To Abba, mun gode, Allah saka da alkhairi. Alhaji Sha'aibu Jidda, ga sakonka ya zo hannun Abba Shagon Dan Bature, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi. Bahar kai. Malam Bahar Dan Malik, Bahar Dan Malik ya ce a baka 2,000. To ka ce ka gode. Na gode, na Bahar Dan Malik, Bahar Dan Maliki ya ce a baka 2,000.
Godiya yake, godiya yake. Bahari dan Maliki sako ya zo.
To ga matasan kudu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, sa'a da mu Bahagon Dage sun dawo da ƙarfinsu, ta ga su nan. To masu kallon mu, wallahi dai ga dai don bana za a taka tsakanin Adamu Bahagon Dage. Wai ana cewa kudawa sun kwanta, kudawa ba su da inda ba, kudawa abin tausayi ne. A wannan lokaci dai wannan yaro da kuke kallo Adamu Bahagon Dage, wallahi ya to da zafinsa, don kwanan nan ya suma da Bahagon Mai Takwasara a Zaria, ya yi kuma kashe-kashe da yawa, wallahi ya da da zafinsa. Shi kuma wato wannan yaron da kuka ga an haɗa su dambe, wato shine Bahagon Alkawuji, yaro mai zafi daga ɓangaren Gurmaɗa. To wallahi masu kallon mu, wannan damban dai sai an tashi, amma dai Allah kiyaye, dan Adamu Bahagon Dage ba sa'an dambansa ba ne, ya fi shi wayo da dai damban, amma ga nan Bahago da Bahago, za mu gani yadda wannan dambe zai kaya. Adamu Bahagon Dage daga ɓangaren kudu, ana cewa kudawa sun zama abin tausayi, amma fa wallahi damban nan sai an tashi. Kai la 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 la, to fa wannan yaro kai wallahi sun riƙe hannu amarya ake ta, wallahi ya sumar da Adamu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai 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 kai, Bagon Alkawuji, la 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 la, kai wallahi wannan yaro fa ya zama abin da ya zama ta. Kai ga Adamu can ba abin ya dame shi, ya sumar da manyan nama, ƙaramin yaro ya zo ya sumar da shi. To wannan yaro fa wallahi ga nan ya riƙe, ai ya shirme, saboda ba irin nan man da yake yi ba ne, ya zai yarda a yi riƙe riƙe da shi, shi da yake shiga ya fita yana da wayan tsalle tsalle, ya bari aka hannu da hannu da shi. To Allah kiyaye gaba. To bayan goma wancan damba dai an bige Adamu Bahagon Dage, ga damba nan. Wallahi wannan yaron wanda yake hawa zarra yake samun nasara, Shagon Dogon Inda, wallahi shine daga ɓangaren Jamus mai wando ruwan toka gajere. Shi kuma Kosilaye rannan sun yi damba ya bige Kosilaye a wannan gidan. To ga dai damban nan, Kosilaye daga ɓangaren kudu mai bakin wando, ga dai damban nan. La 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 la, Wallahi wannan yaron fa. To. To. To ga Abba Shagon ɗan Bature fa. To. Kai kai can, wallahi ya kuma sa ko silaye a gaba. Billahi lazi ya kuma sa ko silaye. Wallahi ga nan. Wallahi ga nan ya sa ko silaye. Ha. Wallahi ga yaron nan. Ga yi lambar nan ko silaye da shi da yaron nan. Wallahi wato shagon inda. Shagon dogon inda kamar yadda kuke kallo. To, Allah na ga dai lambar nan an dawo. Wala ga damban nan an dawo. Ta. Kosila, kosilaye. To ga dai lambar nan. To, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ai, ai, lalla, wallahi yayi kujera. Wallahi, noshin sai yake yake kauce. Ga dai lambar nan.
Canji kike nema zo nan, zo da Allah, zo. Ga uban gurma da mai ba kuke ki. Zo nan. Eh? Canji na bata sababbin nan.
To, masu kallon mu, wannan dambe an riga an gama shi tsakanin dogon ba shagon dogon inda. Ga dambe nan tsakanin Bagon Manta da Boka na ɗan Sama'ila. Boka na Sani Lauyan Nama, Boka na Aliyu Jari. To ga dai damben nan.
Wallahi boka ci kaji magani sai Allah. Ga damben na tsakanin boka da shi da Bahagon Manta, dogon mutum masa ana lissafi. Ya ce ba ka gani gobe da wanda ya bata mai ranar Lahadi mai zuwa da Bahagon Manta duk zan gyara su. Gaba da ta gudu ya haƙuri. Ga damben na an taka tsakanin Bahagon Manta da shi da boka ci kaji magani sai Allah. Boka ya sani. Wallahi yanzu boka na son damben. Boka na son damben yanzu. Autan ɗan Bunza ya shiga riga. Ya shiga yan kallo. Wallahi boka. Ga damben na tsakanin boka ci kaji magani sai Allah. Da shi da autan Bahagon mai bulala. Ga can a majalisarsa, da mace yake zama. Bahagon mai bulala ta ake ba shi shawara kai ya dambe. Ka fara da can. Ka fa can wani suke cewa a je ka yi.
La, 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 ga dai damben nan. Wallahi ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Boka na ɗan Sama'ila. Boka na Lauyan Nama. Boka! Billahi lazi gashi nan da shi da Bagon Manta. Bagon Manta gashi nan dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Bagon Manta shine yake kai masa hari, amma ba gashi nan kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe, labar ya ce a je a sha ruwa a dawo. To.
Ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. A ga dai damban nan Bagon Manca da shi da Boka na Dan Samaila, Boka na Lujari, ga dai damban nan. La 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 la. Ta. To a buga mana, kowa fa ya ji kowa ya kasa tashi ta.
Amma kana muna da fashewa a wurin yan damben nan ba su je su kasa bugawa. Kai kina waziri, ka kashe mu guda uku in baka 3,000. Ka kashe mu guda uku in baka 3,000. Eh? Ya kashe biyu ko ɗaya kashe? A ɗaya ne. Biyu ya kashe, ɗan saka ne kashe guda. Eh? Yau ba haka nake so. Ka kashe ba don mana an koma turmi na biyu. Bahagon Manca dogo, Bahagon Manca boka ci kaji. Idan ba ka tashi turuwa haka, ba wanda ya kamata a bawa kuɗi, boka ya kamata a bawa kuɗi. Dan boka ne ya yi aiki. Bahagon Manca ka bi kan da kwasara, kana ganin kana ta hannun ba, amma ga boka ya zo ya riƙe maka wuta. Ga boka ya zo ya riƙe maka wuta. Ga boka ya zo ya riƙe maka wuta. Za mu busa saura minti 1 mu busa. Na yi da Allah Bahagon Manca ya kara. Ya kare Bahagon Manca. Wallahi Bahagon Manca ya kara. Eh. Na ga maka lissafi ya wace Bahagon Manca. Boka ya shiga tesu, boka ya mutu ya dawo. Sani Lauya, wallahi boka ya ɗauka. Babba ɗan kari, boka ya ɗauka wallahi. Boka ya ɗauka Bahagon Manca. Ya rasa lissafin. Wallahi ya rasa lissafin Bahagon Manca. Ya rasa lissafin Bahagon Manca. Musa. Dogon Sharif.
To masu kallon mu, wannan dambaran nan an yi shi an bige Dogon Sharif wanda yawa Dogo na Karkar na kisa uku a wannan gida. Wato gashi nan yanzu an take wannan dambe da Autan Fafa.
Autan Papa shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus, Dogon Sharif shine mai gajeren wando. Ibolan Gawo, wallahi Ibolan Gawo da fushi ya taho, yana so zai rama kisan da aka yi masa. Ga dai Ibolan Gawo, Ibolan a'a shege Ibolan Gawo da gaba wallahi. Ga nan dai. Ta. Autan Papa, Autan Papa, Autan Papa daga ɓangaren Jamus, Ibolan Gawo daga ɓangaren Kudu. Kai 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 kai, wallahi hannu da kaba yake kawa. Ta.
Wallahi ka san ka sai a kafa, ka san ka sai a Zaria, ka san ka sai a Kaduna. A kan baba ka san wurin gudu, amma na kana gudu kana da yawa, na ga kana gudu kana ta da baya. Ka wata baba, na ga kana laushi kana gudu. Dogon shirin ka san wurin buƙata wata baba. Wallahi ka san wurin gudu, ka san wurin gudu a wata baba. Hanyar da ka sani ba ta ce ba wata baba. Ta ku yi za ku yi, za mu raba. Abban lungu ka shirya, ka dawo hannunka. A bai a fara ta gaba ba babu a kawo shi tukunna ko wasu ko ba za a fara da a na kawo shi tukunna. A kada da basari kada da fa wallahi in ba ka so faɗi wannan sunan da basari ba ka san faɗi wannan sunan kan tariya.
Ibolan Gawo.
Wato duk da da baya ka yi laushi ne sai ka huta. Eh, abu da nana mutum ya yi laushi ne sai ya huta. A babu dambe kana nan sai kuma kuma ka fara kura ya ci kasuwa ya koma. Ana kuma kwanin mara ya ci kasuwa ya koma. Ana kuma bana yara ya ci kasuwa ya koma. Ana kuma babbi ya ci kasuwa ya koma. Ana kuma kaure shagon da wani musu ya ci kasuwa ya koma. Alhaji Musa Musa wallahi shi ma ya ci kasuwa ya koma. Alhaji sarki gida na Jafar Kura shi ma ya ci kasuwa ya koma. Alhaji mai caji shi ma ya ci kasuwa ya koma.
Wallahi ga nan.
Akwai mutanen banza a yawwa ba da shi ya ba da naira 200 shi ma. Kai kira ka nan kuwa ba sai na fi son a zauna haka. A yi shiru.
Gashi nan ba billahi lazi Autan Papa fa ya shiga ya kasa fita. Gashi nan dai la ilaha ya karo da ka labari ya gano shi.
Ya mutu wallahi. Wallahi tallahi ya tafi ba ya gaji. Wallahi ta bashar ya gaji ta ba ya tashi. Ana fa. Eh. Eh. Shayi da gagaras. Jama'a muna ta'aziyya ga ɗan dangonmu rasuwa a birnin Kaduna.
Waye? Waye?
Shagon Gwagwa.
Eh.
Shi ma ya bi yake ba su saba mahagon na Bashirawa. Yau aka sadaka uku. Allah ya kai masa. Eh, Allah ya kai masa. Na Gwagwa shi ma tafi. Haka da gafara sai mun zo.
To, a yanzu da kuna ji shagon Gongon shi ma Allah ya masa rasuwa, dan damban da ya ba da gudunmawa. A yanzu kuna ji inda aka sanar Allah ya masa rasuwa, yau aka yi sadakar uku a shagon Gongon a jihar Katsina. Wato Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To yanzu dai ga dai damban nan an dawo ba tsakanin Dogon Sharif da shi da Autan Papa. Ga dai damban nan. To.
Wallahi dai ga dambanan kamar yadda kuke kallo, wannan yaron wanda wato yake tashi a ɓangaren Gurmada, Bagon Alkawoji mai jan wandan nan dai gashi nan kamar yadda kuke kallo. Wato dai ya yi kisa ɗazu kun gani inda ya bige Adamu Bagon Dage, yanzu kuma gashi an haɗa yi da Mola Mola. Mola Mola da shi ne daga ɓangaren Jamus mai bakin wando. Za mu gani yadda wannan damba za a yi shi a wannan lokaci. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Bagon Alkawoji gashi nan a nutse. Mola Mola shi kuma daga ɓangaren Jamus. Wallahi ga dai damban nan. To masu kallon mu.
Bahagon Alkawoji shi ya sallama da Bahagon Dage yanzu ya ce damban jami'a mun iya kuma har wani iya.
Ta. Ga dai damban nan. Bagon Alkawoji shine mai jan wando ga nan. Mola Mola fa ya leko ya gani ko ba hanya ya je sha ruwa. To ga umarin.
Akwai ɗan bature don uban shi baya dambe.
Wallahi ga dai damban nan. Mola Mola fa tasowa yake kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga Mola Mola nan gashi nan Bagon Alkawoji mai jan wando. Ga dai damban nan. La ilaha illallah, Mola Mola fa ya shigo ba ya riƙe shi ta. To labari an fara noshinsa ba. To yaron nan fa ya fara shafa kai wallahi billahi. To laka dai don nan an dawo kamar yadda kuke kallo, wato Sanin Kurna ya gama bashi training, ya ba Mola Mola training, ya ce ga inda zai yi. To.
Gaban na koma makanin Mola Mola, Sanin Kurna ya yi karatu da Hagu Alkawoji. Nuna masa ka zo jami'a ka horu. Nuna masa ka zo jami'a ka horu. Nuna masa ka zo jami'a ka horu. Allah ya sa
To wala ga dai dan nan. Wallahi billahi lazi ga nan fa, wallahi Bagon Alkawoji ya samu Mola Mola gashi nan yayi masa. Ga dai dan nan billahi lazi kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai dan nan, wallahi ga dan nan billahi lazi, wallahi wallahi ya kashe Mola Mola, billahi lazi ya doshi Mola Mola ba, wallahi yaran nan ba ta kai.